Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International kuke sauraro kan mita 25 gajeren zango.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka, ga kanan labarin kamar yadda muka same su. A cikin labarin za ku yi cewa a Najeriya an samu ƙarin farashin man fetur ba zato ba tsammani. Sannan an fara ƙidayar ƙuri'un da aka kaɗa a babban zaɓen ƙasar Mozambique. Da kuma guguwar Milton na ci gaba da mamayar sassa daban-daban a ƙasar, wato a jihar Florida ta ƙasar Amurka. To sai a gyara zama don sauran cikakkun labarin. Rahotanni daga Najeriya na tabbatar da cewar an samu ƙarin farashin man, wato man fetur kan wato lita a gidajen man kamfanin NNPCL, wadda ya biyo bayan wayar gari da aka yi a yau Laraba da ganin sabon farashin. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya zagaya wasu gidajen mai a birnin Lagos inda ya haɗa wannan rahoto.
An waye gari da ganin sabon farashin litar man a sassan Najeriya, inda a gidajen man NNPC da ke Lagos ake sayarwa kan naira 998 maimakon naira 885. Bayanai daga Abuja, babban birnin Najeriya, na nuna cewar farashin litar ya koma naira 1,030 maimakon naira 897 da ake sayarwa a baya. Na iske fuskokin jama'a babu annuri bayan samun labarin ƙarin farashin a lokacin da suke kan layi.
Oh,
Wannan yanayi na Najeriya fa ba wai ni kaɗai ba, kowa ya gaji da shi. Saboda za ka sayi mai kan farashi da aka saba, amma kawai mun wayi gari yau wai an ƙara masa kuɗi.
Gaskiya kare da nan ba muka ba ji daɗin shi ba, sai dai gwamnati ya duba alamar duniyan da yake tafiya, ya kamata ya yi tunanin tukuna ya ƙara wannan kuɗin.
Bayanan da muka tattara a jihar Kano da ke arewacin Najeriya kuwa na nuna galibin gidajen mai na NNPC ba sa sayarwa a wannan rana. To amma a baya an saba samun farashin a gidajen mai daban-daban a tsakanin naira 1,150 zuwa sama. Wani da ya kwana a kan layin mai ya faɗi tsananin tsadar da suke fuskanta a halin yanzu.
A wancan lokacin na sha man 50,000 sai in je in ta harkokina zo, amma yanzu ana maganar tankin namu ma sai ya sha man kusan 90,000 da wani abu, ina jarin yake?
Masu bibiyar lamura na alakanta tsadar rayuwar da ake fuskanta da tsadar farashin man fetur ɗin da ake ci gaba da fuskanta babu ƙaƙƙautawa. Karibin Layi Abdulhamid na Madobi, RFI.
Har yanzu a Najeriya dai, ƙungiyar dalalan man fetur ta Najeriya IPMAN ta sanar da cewa tana ci gaba da tattaunawa da matatar mai ta Dangote dangane da fara gudanar da yadda za su fara karɓar man kai tsaye, amma a halin yanzu ƙungiyar tasu bata fara karɓa ba. Sannan ƙungiyar ta karyata rahotannin baya-bayanan da ke cewa ta zargi kamfanin na Dangote wato da bisa hana mambobinta man ta hanyar saya. Shugaban ƙungiyar ta IPMAN, Abubakar Mai Gandi, ya bayyana haka ne a wata hira da manema labaru, inda ya ce suna nan dai suna tattaunawa da kamfanin na NNPCL da kuma kamfanin na Dangote. Alƙalman mutanen da annobar cutar amai da gudawa da wato ta kwalara kenan ta kashe a sassan Najeriya ya karu zuwa 359 a daidai lokacin da cutar ke ci gaba da tsananta a sassan ƙasar. Ko da yake an fi ganin yawaitar masu kamuwa da cutar a jihohin Lagos da Kano da Jigawa da kuma Oyo. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Zuwa yanzu jimillar mutum 10,837 suka harbu da cutar ta kwalara ko kuma amai da gudawa a sassan Najeriya. Cutar da hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta NCDC ke cewa fantsamuwarta na da nasaba da ɗabi'ar jama'a ta shan ruwan sama. Hukumar NCDC ta ce yanzu haka akwai cutar a jihohin Najeriya 21, inda ta kashe kaso mai yawa na masu fama da ita da suka ƙunshi mutum 134 a Lagos, 52 a Jigawa, 46 a Kano, 26 a jihar Oyo, kana wasu 16 a Ebonyi, ƙarin 16 a Adamawa, baya ga wasu 13 a Rivers, sannan 12 a Katsina, kana 10 a Bauchi. Hukumar NCDC ta ce yanayin masu harbuwa da cutar ta kwalara ya ƙaru da kashi 239 a bana idan an kwatanta da yawan mutanen da cutar ta kashe ko kuma suka yi fama da ita a bara. Alƙalman NCDC ya ce an fi ganin yawaitar masu harbuwa da cutar a watan jiya bayan lafawarta a watannin baya, inda ta kashe mutane 87 cikin mutum 1,938 da suka harbu.
An gaishe da Azima. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyi masu zaman kansu sun yi kira ga gwamnati ta ceto gwamman 'yan ƙasar da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su wato a Libya tun a ranar 6 ga watan Satumba da ta wuce. Rahotanni sun ce guda daga cikin matan da aka yi garkuwa da su ta ji rauni Sakamakon musgunawan da aka yi musu. Abdullahi Suleiman, wani ɗan Nijar mazaunin birnin Tripoli na Libya, ya yi mana ƙarin bayani.
Wanda suka zo nema iyakacin nema aka same su nan cikin Sukushuma da Arada, can wurin Buslim kin nan da Girgarish. Za ka taro an haka motoci kwantinar ana kama. Akwai wani shi gidansa aka shigo inda yake haya da matashi, aka zo aka fashe ɗaki, matashi aka tai da ita. Wallahi sai da safara suka ta shiga da fita, ya ta kai safara na komowa, suka samu macen na aka fuddo ta. Akwai wanda suna liki, akwai wanda an fuddo. Tun lokacin da aka yi fara harkar kamun kamun nan, minister namu sun zo nan, sun zo Tripoli, sun je Benghazi. Kama ake étranger ba Nigerian kawai ba. Yanzu nan duka mu yanzu kukar da muke yin kwatan mu Nigerian kamar ambassador tamu da bata aikin ta. Amma yanzu dai fi sabilillahi firin nake maka, sai dai ba a rasa ba kurakurai haka ne. Amma yanzu laya ne, mutane saman hanya kaga mutane suna suna aikin su na yau da gobe, suna aikin su ba kame kame. Firin nake maka, na fita na tayi saman hanya na gan su motoci na iko na ma'aikata suna aiki, ba wani kowa ne na rayuwar shi ta yau da gobe, sai dai kawai wanda Allah ya hado saman sosai kawai.
Jam'iyyar SDF mai adawa a ƙasar Kamaru ta yi watsi da sanarwar gwamnatin ƙasar game da lafiyar shugaban ƙasar Paul Biya mai shekaru 91 da aka daina jin ɗuriyarsa sama da wata guda tun bayan halartar taron Afirka da China. Cikin sanarwar da kakakin gwamnati Rain Emmanuel Sadi ta yi, ta tabbatar da lafiyar shugaban, inda ta ce yana cikin wato yana aiki daga Geneva da ƙasar Switzerland. Ali da Nash jigo ne a jam'iyyar SDP a Kamaru, ga kuma bayaninsa.
Da kaman wuya a ce muna wannan sanarwar da suka yi za mu gamsu da shi. Abin mamaki a nan shine da jeje Some Franco wanda aka yi a Faransa bai je ba. Na biyu kuma da jeje Some Majalisar Ɗinkin Duniya bai je ba. Na uku kuma ba wanda ya gan shi tun da ya taso kan wato ƙasan China har yanzu ba samu labari ba. Bincikenmu ya nuna cewa lalle ku a cikin jama'iyyar RDPC ana ƙoƙari a yi babban taro na sadarwa watakila. Wannan kan ba mu san me ya kunsa ba, kuma muna jira mu ji me je kunsa kuma me za a yi a wannan taro. To kaga abin da muke ciki kenan, wannan sanarwa ba za mu gamsu da shi ba. Gashi kuma sojoji na ta zirga-zirga a ƙasan a kowane lokaci, kowane lokaci yanzu kowa dai shi dai yawo da kardantin shi aljihu. To ka san matsayin SDF akan wannan sanarwa din. Muka muna kan bakanmu, muna kan cewa bai yiwu ba.
Ali da Nash kenan daga Kamaru. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. A yau Laraba ne aka fara kada kuri'ar babban zaɓen ƙasar Mozambique mai cike da tashin hankali, a yayin da ake hasashen jam'iyya ta Frelimo da ke mulkin ƙasar tun shekarar 1975 ce za ta yi nasara. Shamsiya Haruna ta haɗa mana rahoto a kai.
'Yan takara huɗu ne ke neman maye gurbin shugaba Filipe Nyusi da zai sauka daga mulki bayan wa'adi na biyu. Daniel Chapo mai shekaru 47, wato lauyan da ake kallo a matsayin amintaccen da zai kawo sauyi a ƙasar kuma sabuwar fuska ga jam'iyyar da ta daɗe tana mulki, shi ake ganin mai rinjayen magoya baya. Ɗan takarar daina fuskantar Venancio Mondlane da kuma tsohon kwamandan 'yan tawaye Ossufo Momade da kuma Lutero Simango. Talauci shine babban abin da ke damun al'ummar Mozambique miliyan 35, kuma rahotanni na cewa kusa rabin al'ummar ƙasar ne suka rijistar katin zaɓe. Rikicin masu tayar da ƙayar baya arewacin ƙasar wanda ya tilasta dubban mutane tserewa tare da dakatar da ayyukan iskar gas na biliyoyin daloli ya haifar da gagarumin koma baya ga tattalin arzikin ƙasar. Bayanai dai sun ce ana iya ɗaukar tsawon makonni 2 kafin a sanar da sakamakon ƙarshe daga hukumar zaɓen ƙasar. Sai dai ana ganin sakamakon da aka samu saɓani zai iya haifar da zanga-zanga irin wacce ta ɓarke bayan jam'iyyar Frelimo ta lashe zaɓen ƙananan hukumomi na bara sakamakon zargin an tafka maguɗi.
To bayan wannan, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na zargin Rwanda da haifar da tsaiko a shirin yarjejeniyar da ke gudana wajen magance matsalar 'yan tawayen M23 da suka addabi gabashin ƙasar. Kalaman da ministan harkokin wajen Congo Theresa Kayikwamba Wagner ta yi ga kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Talata ya biyo bayan zargin da takwararta ta Rwanda ta yi cewa Congo ta ƙi sanya hannu kan wata yarjejeniya da aka cimma a ƙarshen watan Agusta a wani ɓangare na tattaunawar sulhu da Angola ke shiga tsakani. A tun shekara ta 2025 ne ƙungiyar 'yan kabilan Tutsi na M23 ke kaddamar da hare-haren ta'addanci gabashin ƙasar ta Congo tun shekarar ta wato wannan shekara. Congo da Majalisar Ɗinkin Duniya dai da sauransu sun zargi Rwanda da makwabciyarta da goyon bayan ƙungiyar da kuma sojojinta.
A yammacin jiya Talata ne 'yan majalisar dokokin Kenya suka kaddamar da suka kaɗa ƙuri'a kan korar mataimakin shugaban ƙasar Rigathi Gachagua daga mukaminsa bayan shafe tsawon kwanaki suna tafka muhawara. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai.
Mataimakin shugaban ƙasar Kenya Rigathi Gachagua ya share kusan sa'o'i 2 yana ƙoƙarin kare kansa a gaban 'yan majalisu. Kudirin tsige mataimakin na zuwa ne bayan zargin sa da cin hanci da rashawa da nuna ƙabilanci da kuma nuna rashin biyayya ga shugaban ƙasar. Alhaji Yusuf Usman, sarkin Hausawan gabacin Afirka mai fadarsa a ƙasar Kenya, ya bayyana mana cewa wannan al'amari ya haifar da rabuwar kawuna.
Hakika dangane da tsige mataimakin shugaban ƙasa da aka yi, to abin an samu rabuwan kawuna. Wasu abin ya yi musu daɗi, wasu kuma abin bai musu daɗi ba. Wasu na ganin ya taka doka ta hanyar ƙoƙarin fito na fito da shi shugaban ƙasar a siyasance, wasu kuma na ganin kamar hakan da aka yi na tsige shin ba a kyauta ba.
'Yan majalisu 281 ne suka kada kuri'ar amincewa da korar mataimakin shugaban ƙasar, yayin da 44 suka kada kuri'ar kin amincewa da batun tsige shi, inda hakan zai kai 'yan majalisun ga tafka muhawara kan kudirin tsige shi, sannan a kada kuri'a majalisar dattawa.
Yanzu haka dubban mutane na ci gaba da tserewa daga jihar Florida da ke kudancin Amurka a daidai lokacin da guguwar Milton, wadda ke ɗauke da ruwan sama mai ƙarfin gaske, ta doshi yankin. Ahmed Abba na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun a ranar Talata shugaba Joe Biden ya gargaɗi miliyoyin mutane da su gaggauta ficewa daga jihar bayan da masana suka tabbatar da cewa guguwar ita ce mafi ƙarfi da ake hasashe za ta iya haifar da mummunar barna da ba taɓa ganin makamaiciyarta ba a cikin shekaru 100. Duk da cewa akwai mutane kusan miliyan 20 da ke rayuwa a yankuna da wannan guguwar za ta afkawa, amma mahukunta sun ce ya zama wajibi sama da miliyan 1 su bar gidajensu saboda guguwar mai ƙarfin maki 5. Ya zuwa yanzu dubban mutane sun rasa wutan lantarki yayin da aka rufe gidajen mai masu tarin yawa. An yi hasashen cewa guguwar Milton za ta haddasa asarar dukiya da akalla dala biliyan 60, sannan za ta sa kuɗin inshora ya ƙaru daga farkon shekara mai zuwa. Yayin da shugaba Joe Biden ya sanar da jinkirta kai ziyara a ƙasashen Jamus da Angola saboda wannan guguwar, tare da alkawarin bayar da duk taimako da ya dace. A nasa ɓangare, ɗan takarar adawa a zaɓe mai zuwa Donald Trump ya ce maimakon taimakawa waɗanda Milton ta shafa, Joe Biden na amfani da dukiyar Amurka ne domin taimakawa 'yancin rani.
Ministan tsaron ƙasar Rasha Andrei Belousov da Firayim Ministan Burkina Faso Apollinaire Jean de Tambela sun tattauna a fadar wato a faɗaɗa batun faɗaɗa hulɗar sojoji a birnin Moscow, a cewar ma'aikatar tsaron ƙasar ta Rasha a ranar Talata. Moscow ta kasance tana farautar haɗin gwiwar sojoji da diflomasiyya da tattalin arziki da Afirka a yayin da take fafata yaƙi da Ukraine. Shugaban Amurka Joe Biden ya tattauna ta waya tare da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu dangane da halin da ake ciki na yaƙi da ƙasar ke fafatawa da kuma shirin kai farmaki na ƙasar Iran a matsayin ramakon gayya da makamai masu linzami a ƙasar da ta harba mata. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Ofishin Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fitar da sanarwa lokacin da aka fara tattaunawa tsakanin shugaba Joe Biden da Netanyahu ba tare da bayyana akan abin da shugabannin ke tattaunawa a kai ba. Sai dai gabanin fara wayar an bayyana cewar tattaunawar shugabannin biyu za ta mayar da hankali ne akan yaƙin da Isra'ila ta kwashe shekara guda tana yi da ƙungiyar Hamas da kuma yaƙin da ya fantsama zuwa ƙasashen Lebanon da Yemen da Siriya da kuma Iran. Rahotanni sun ce daga cikin abin da shugabannin za su tattauna har da harin ramakon da Isra'ila za ta kai wa Iran. Sai dai an ce akwai bambancin ra'ayi tsakanin shugabannin biyu dangane da wannan hari. Yayin da Netanyahu ke shirin afkawa cibiyoyin ƙasar Iran daban-daban, Biden na ganin akwai wasu cibiyoyi da ya dace a yi taka tsantsan wajen kai harin, wanda suka haɗar da cibiyoyin nukiliya na Iran da kuma rijiyoyin manta. Wasu bayanai sun ce Netanyahu ya ki amincewa da gayyatar ministan tsaronsa zuwa Amurka domin tattaunawa dangane da shirin kai harin.
'Yan sandan Isra'ila sun bayyana cewa akalla mutum shida ne suka samu raunuka a